Ne ko ba haka ba ne? A ɗebo a kawo miki kawai, a zo a baki. To, a cikin abin da nake so mu sani, muna magana ne akan tarbiyyar yara. Tarbiyyar yara, shi wannan tarbiyya da muke magana shine abin da ya rataye a wuya na, ya rataye a wuyanki. Wayannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan mutum ya kwanta ya mutu, ayyukansa guda uku ne kacal suke bin sa. Ko da sadakatu jariya, da ilimi wanda za a amfana da shi. Ilimi kuma ban ce muku ilimin addini ba. Ko nurse kike a asibiti, idan kin je kin ba da service ɗinki tsakani da Allah, kin ji tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai sa ya zai miki rana. Karantarwa kika yi a secondary school, kika ci hakkinki, kika tsaya a kai kika yi, Allah zai baki. Ilimin saƙa kika yi, ilimin ɗinki kika yi, duk ilimi idan kika ji tsoron Allah kai, Allah zai tsaye miki akan wannan ilimin. Sai ɗa na ƙwarai wanda yake taya iyayensa addu'a bayan ba sa nan. A irin tarbiyyar da kika yi wa 'ya'yanki, kin tabbatar da cewa idan kin kwanta kin mutu, wannan 'ya'yan za su miki wannan tarbiyyar? Za su miki wannan addu'ar da kike buƙata? Za su miki wannan addu'a? Abin da ya kamata ki tambayi kanki kenan. Now, kin aure miji ba daidai ba, yana shaye-shaye ko ɗan luwaɗi. Yau ƴaƴanmu ne suke kai mu kotu, a je a tsaya da mu a kotu. Yarinya ne, miji ne ɗan iska, an sani, an ce ayi istihara, ai bincike kafin aure shi. Duk wanda ya gaya miki bincike cewa ba mutumin kirki ba ne, abin da zaki shi ne sai ki raising alarm. Saboda bakin ciki dan an ga ana bata kaya, saboda bakin ciki an ga za a siya mata akwatuna, saboda bakin ciki an gan shi da mota. Bakin cikin me za a miki? Abinda zaki je ki fuskanta a gaban Allah ya fi wannan. Kuma masoyiyarki ko masoyinki na gaske shine zai tsaya ya gaya miki gaskiya akan cewa wannan abin da kika yi ba daidai ba ne. Duk wanda ya ce miki bari, ya so ki da alkhairi ne don ya tsame ki daga jahannama zuwa aljanna. Mun gane wannan? So problem ɗinmu na farko akan tarbiyyar ƴaƴanmu, ba ma bincike. Aure kowane iri ne, idan yarinya ke kin gwammaci yarinyar ki ta aure kowane irin namiji. Idan an zo yau an ce an sake ta, ta yi ta ƙirga mazaje. Malam ɗazun yana magana, ya yi magana a ce akan cewa za a zo ne idan aka sake ki yau, gobe ki je kina wannan mijin da kika zage shi, me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa. Wannan mijin da kika wulaƙanta shin nan, akan shi haka zai bar miki 'ya'ya, a je 'ya'yan nan ba nan ba nan. Na ga a cikin yar tarbiyyar da yake zame mana masifa yau. Na san abin da ya faru. Wata yarinya aka same ta a secondary school, ubanta ya saki mahaifiyarta. An banta da yayunta maza guda uku. Kowannensu yana saduwa da yarinyar. Kowannensu yana saduwa da ita. Ta zo makaranta kuma ta zama yar lesbian, ta koya wa yara lesbianism. Kuma makarantar gwamnati, secondary school. Da ni aka yi case ɗin. Da ni Juwairiya aka yi case ɗin. Da kin zauna kin yi haƙuri kin duba 'ya'yanki, haka zai faru? Haka zai faru? Kin ce ba za ki yi haƙuri ba. Allah ya ce inna Allah ma sabirin, kin ce ni ba ni da haƙuri. Kin yadda cewa duk wacce ta ce ba ta da haƙuri ba ta tare da Allah? Kin yadda? Ba ki yadda ba? Kun yi shiru? Ha, ni nake ba mu muke faɗa ba. Ni kin san ni ba ni da haƙuri. Ba ni da haƙuri. Kuma Allah ya ce inna Allah ma sabirin. Allah ya ce shi yana tare da masu haƙuri. To ke ba ki da haƙuri, ba ki tare da Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Haƙurin ya gagara. Ko ba haka ba ne? Haƙuri ya gagara. Wayannan ƴaƴa da kika haife su, kin sani idan aka zo miji ne baya sallah. Mijinki baya sallah. Tuntuni baki tuna uban ƴaƴanki ba mai sallah ba ne, baki nemo mai sallah ba ne, aka ce ki zaɓi mijin aure na gari. Sai da aka kai shekara 20, 30, sai ɗanki na cikinki, wannan na gaya muku wani case ne da ya faru. Ɗanki na cikinki ya kalla ya ce, "Mama, anya ba za ki kashe auren nan ba?" Ɗanta shine ga, eh, ɗanta ne. "Mama, anya ba za ki kashe auren nan ba?" Ta ce ni ma abin ya dame ni. Ta ce min duk lokacin da na ce baya sallah, ta ce ba ta taɓa ganin shi ya yi sallah ba. Ba ta taɓa ganin shi yana sallah ba. Kuma ya ce shi musulmai. Ga yara an haifa takwas. Yau ɗaya daga cikin yaran ne ya zo ya ce mata a kashe aure. Yara takwas. A kashe aure. Ke me priority ki? Me kike nema a rayuwa? Me kike so ki achieving a rayuwa ke a matsayin ki da uwa? Na rantse da Allah, idan muka tashi daga na yau, ki je ki kwanta, ki kwanta ki yi tunani, ki duba rayuwanki tun day one. Wanne ne achievement ɗinki, wanne ne failure ki a cikin rayuwar ki? Duba ki gani. Me kika achieving, me kika failing? Yau assignment ne kowace mata da ke nan ta je ta kwanta ta zauna ta gani me kika achieving a rayuwa. Ki duba tun daga farko, ki duba laifuffukan ki wanda tsakaninki da Ubangiji, ki duba ki gani. Wanda in za a buɗe su za ki kashe ka, za ki binne kanki ke kaɗai, ki duba ki gani. Me kika sa a gaba a ɗan sauran mintunan da ya rage miki a rayuwa? Me kika sa a gaba? Ki duba ki gani. Me kika sa? Wata uwar a tarbiyyar mu yau, ƴaƴanmu muna so su zauna lafiya a gidan aure, mu muke tura su gidan bokaye da ƴan tsubbu.
Mu ne da kanmu, yarinyan ki za ta yi aure, baki koya mata girki ba, baki koya mata magana ba, baki koya mata mutunta dan adam ba, baki koya mata neman na kai ba, baki koya mata Qur'ani ba, ba hadisai, ba addini, ba komai. Sai an zo aure sai ki ce mata ki je wurin wani malam wane. Wannan a Gombe an kashe shi, a Gombe aka kashe shi. Ya aka yi? Uwa ce ta tura yarta, ta je ta tura yarta, ta je tsirara za a tube ki haihuwar mahaifiyarki. Ya ɗauki ayoyin Kur'ani ya yi rubutu a jiki. Aure saura sati ɗaya, ki tsaya a baho. In kika tsaya sai ki bushe. Idan kika bushe, ki kama hanya ki tafi mijinki, ki je daga ranar ba za ki sake taɓa ruwa ba, ba ke ba sallah. Ki faɗa da kyau in na gaya muku ire-iren wannan, mu ne matan ai. Mu ne ai, kina oh, mu ne. Na wanda aka ji kenan, akwai wanda nata yana ɓoye. Muna gane wannan? Aka je, muna ganewa, ta je aka yi auren. Bayan an je an yi auren an gama, sai ta sake sulalewa, ya yi mu'amalan aure da ita, ta ɗauki wannan dattin ta koma gidan bokan, shi kuma sai ya wanke wannan dattin. Idan ya wanke, sai ya ɗauki ruwan kuma sai ya bata je ta dafa abinci da shi ta bashi. Na ga matan da take confessing, a haila take ɗaukan nama ɗanye ta sa a cikin haila, ta kwana da shi, ta cire, ta busar da shi, ta yi abinci ta ba mijinta. Saboda ke ba matar kirki ba ce, saboda baki san Allah ba, baki bar sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wallahi ki sani akwai mata, akwai muna mata. Na rantse miki da Allah, akwai mata, akwai muna mata. Mata wanda ake kiranta mata na gaske ita ce wacce take koyi da mata magabata, wanda take kutsawa gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, gidan sahabbai, gidan magabata, ta ga yadda aure yake yi, ta yi kuka yau ta share, gobe ta gaya wa Allah biya mata buƙata. Ta san cewa wannan yadda yake wani kazami ne mai zuwa ya je, shi ma bata tsira da kanta ba, balle ya tsira da kansa. Bai isa ba. Yau da aurenki da mutunci ki je ki ɗebo HIV a gidan boka. HIV ki ɗauko a gidan boka. Wannan same hanya sun je Gombe suna dawowa, aka yi accident. Ɗayan matan sai ta mutu, ita wanda aka je da ta fara ihu, ana kama ta a danne ta, ana kama ta a danne ta. Me yasa za a danne ta? Tana ta ihu, wacce mutuwa kika yi, kin san inda muka fito kuwa? An kama ta ta danne ta, ana cewa kanta ya tabu, ta ce kaina bai tabu ba, ku banni, ku banni, kaina bai tabu ba. Tana ta kwarara ihu. Can dai sai sa ku wani wata mata tambaye ta me ya faru, ta ce wallahi gidan boka muka fito, gidan boka muka fito. A nan Jos, a Sharna Hotel a nan Jos, an taɓa kama mata da goyonta, wani yana lalata da ita, ta mutu. An yi ko ba a yi ba? An yi ko ba a yi ba? Ke yanzu wannan kin kyautata wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Kin kyautata wa kalmar shahadarki? Kin ji tsoron Allah kenan? Kin kyautata da aka ce ki bautata wa Allah kamar kina ganin sa, idan ba kya ganin sa yana ganin ki? Kin kyautata? Kin kyautata? Ba wannan ba. Idan kika zo ke a gida, Allah ya baki kishiyoyi guda biyu, guda uku. Baki an yi kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi ko ba yi ba? An yi kishi na iyawa, kishi na talent aka yi. Amma ke kuma kishin ki saboda kin kasa. Ga wata matan da na sani, ta je ta sa an kama mijin an sa a kwalba. Bayan an sa mijinta a kwalba, ta zo tana ta walwala, daga ɗaki ya shiga ya fito falo, ko waje baya iya zuwa. Aka kore shi a aiki, kuɗin makaranta ya dawo kanta, abinci ya kawo kanta. Ta koma wurin boka, ya ce kwalba ai ya ɓata, shikenan aljanu sun ɗauke. Haka ta zauna tana kuka da kanta, ta ce na ga sharrin bokaye, ba zan manta ba, ba zan manta ba. Ba shine ba? To abin da zaki shine, muna ji, ki fara tambayan kanki tun yanzu, amanan da Allah ya baki akan yaran nan, in kika shiga ɗaki ke kaɗai kina kuka, zaki tsira? Zaki tsira? Sallolinki guda biyar nan da muke dibi-dibi, muke lalube a cikin haske ba duhu ba. Sallolinki da kike muna lalube a cikin haske, muna roƙon Allah ya ƙara buɗa mana haske, mu ƙara kama dahir. Guda nawa kika yi sallah? Ki zo wai na ga yarinyar da aka kawo ta wuri na counseling za ta yi aure. An kawo ta, mamanta ne ta turo ta. An kawo ta wurina, sai na ce mata, ita ce a'a, wani ma ya bani wani magani, idan na sha maganin sai in sallah raka'a biyu. Wani boka ne zai baki sallah ki raka'a biyu? Waye wannan? Waye zai baki wannan sallar ki raka'a biyu? Shi waye? Ashe ubangijin da ya halicce ki ba shi zai baki sallah ki yi ba? Haka ne? Shi zai baki sallah ki yi? Now sai mu duba mu gani a cikin gidanki, cikin kyautatawa. Kin ga duk wanda ake cewa mace tana ƙarƙashin mijin nan, muna ganewa? Ke mace kina ƙarƙashin mijin nan, ki duba kawai abin da zaki duba, wannan kalma da na ɗauko yau na kyautata wannan. Kyautatawa ibada ne, dukkan ibada da kika sani Akan kyautatawa ne. Allah subhanahu wataala ya kyautata Qur'ani mai girma iya kyautatawa. Da aka tambana na Aisha menene halayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai ta ce Alqur'ani. Saboda kyautatawa irin da Allah ya yi wa Alqur'ani mai girma.